Makasudin abin da ya kawo ni wannan gidan rediyo, na zauna da babar Buhari shekaru da shekaru bayan Buhari baya gida.
Na'am.
To shi kenan ina mata ƙalar Buhari duk abin da za a siyo na kwabo na 100 ni ne zan je in siyo mata.
Na'am.
Kenan ana nan ana nan lokacin da Buhari ya samu gwamnati, dama dai ina zuwa ina gani da a Daura nake, yanzu kuma na dawo nan Kano zama.
Kamar ya dangane da kana mata siye-siye, kai hidima kake mata a gidan ko kuma taimaka mata kake yi?
Ai na zauna a ƙarƙashin kamar mazaunin yaron. To gudun makaranta da na zo sai ta kama ni ta riƙe ni hannu biyu biyu. Duk abin da za a siya ni ne zan je in siyo mata.
Ta wannan hajiya mahaifiyarsa.
Ita wannan Hajiya Zulai kenan.
Na'am.
In ta tashi za ta shiga gidan sarki tsoho Abdullahi kakan Bashar Wamban Daura da ni za a tafi. Dan la'asar ta yi kullum za mu je gidan da ita in ta tashi shirya. Kwana 2 ne kwana 3 zan ɗauki ɗan kayanta mu je cikin gidan. To shi kenan ana nan ana nan ana nan sai na koma ƙauyen mu Gwajo-Gwajo. Da na koma ƙauyen mu Gwajo-Gwajo can ne cibiyata take.
Wannan gari kenan.
Ƙasar Daura ne, Mai Aduwa ne, eh, Mai Aduwa.
A cikin Daura.
To shi kenan daga nan kuma sai Allah ya man dawowa gidan dai. To shi kenan sai babban ɗanta Malam Dauda sai ya ɗauko ni ya kawo ni ƙofar Nasarawa, akwai ƙanwarsa tana aure. To shi kenan da muka zo nan ƙofar Nasarawa na ce akwai 'yan uwana a nan. To shi kenan sai ya ce a ina ne? Na ce a Polo ne. Sai a motar shi Fijo irin ta da mai gashin kazan nan.
Shi wa kenan?
Shi wancan Alhaji Malam Dauda ga nan a rubuce.
Na'am.
To da ya kawo ni Polo, to sai na ga wani ɗan uwana, sai na ce ai shi kenan Alhaji bar ni a nan. Sai ya ce a'a mu koma can gidan ƙanwar tashi nan ƙofar Nasarawa. Na ce a'a bar ni a nan. To sai ya bar ni a nan. To da ya bar ni a nan ana nan ana nan ana nan da na sha kwanaki kuma sai na koma Daura. Can gidan nasu kenan. To da na koma gidan nasu ina nan dai ina ɗan ɗawainiya duk abin da za a siyo dai ko wane ne ni za a kirawo in je in siyo.
Kai dai hadimi ne na wannan gida.
Eh, na wannan gidan.
Eh, eh, eh.
To shi kenan da ya ci mulkin nan yana Maiduguri sai ta ce to zan sa a siya ma gida.
Wanne mulki daga farko?
Ai ya yi gwamna a Maiduguri.
Mhm.
To shi kenan da aka yi haka ba a dai saya mana a gidan ba ne ko ban sake tada zancen ba, amma da wannan ban bar gidan ba.
Mhm.
To sai daga baya kuma sai na dawo nan Kano gaba ɗaya da zama. Sai na dawo nan Kano a lokacin wannan wane ne sunan nake? Wane a shugaban ƙasa dai.
Wanne gwamna kenan? Mhm.
A lokacin shugaban ƙasa ne, wane ne kenan a wannan lokacin? Haba wannan wanda ya yi adojin nan ya sunansa ne ma? Wanda ya yi adojin nan.
Gwamna yayi ko shugaban ƙasa?
A shugaban ƙasa ne. To a wannan lokacin sai na dawo nan Kano gaba ɗaya da zama.
Gaba ɗaya. Tsawon shekara nawa yanzu ka yi?
Ai yanzu ina ji zan kai shekara 60 a nan a Kano.
To
Ko sama ga 60 ɗin ma.
Tun daga lokacin nan da aka yi maka alƙawarin za a baka gida, ba ku taɓa ganawa da mai girma shugaban ƙasa ba?
Ai na je gidan shi yana bani wani ɗan abin, na je gidan shi ya hi ƙafa biyar ma.
A wannan lokacin ko a yanzu?
A wancan lokacin, amma ban ce masa komai ba, shi kuma bai ce mani ba, ni kuma ban tada masa ba, amma na je na gaishe shi ne ban wani abu sai in sa aljihuna in fita.
To zuwa yanzu ga shi ya ci lokaci ɗaya na mulkinsa, ma'ana ya yi shekara 4 ga wata kuma zai ƙara yi. Tun daga lokacin da ya ƙara komawa mulki ba ku ƙara ido huɗu da shi ba?
Eh, ba mu ƙara ido da shi huɗu da shi ba tun daga ya hau mulki aka ya hau gwamnati ban ƙara ido da shi ba kuma ban.
To ita mahaifiyar tasa tana raye ne ko ta rasu?
Ai ta daɗe da mutuwa.
To bayan rasuwarta ba ku taɓa yin wani alƙawari ba, ba ta taɓa kirawo shi kun zauna a kan alƙawarin ba?
Ya ai tun da ta mutu ai kuma ai ba magana ta kira shi ai alƙawari tun da ta riga ta mutu.
A'a, kafin ta rasun nake magana.
Eh, kamun ta rasun ba zan iya sani ba ko ta gaya masa ko ba ta gaya masa ba tun da ni dai ban tuntuɓa ba kuma ban ga takarda ba sai cikin 'yan shekarun nan.
A yanzu dai in na fuskance ka, kai takarda a jikin lalibanka kana duba wasu abubuwa kenan ka ganta.
Eh, eh, cikin tsofin kayan ba da na samu rashin lafiya aka ce a zazzage kayana duka a zubda an kai ni Zaria.
Eh.
To shine sai na ga wannan takarda. Sai na ɗauko ta na ce ai wannan.
To a cikin hadimansa ko iyalansa akwai wanda yanzu kake iya gani?
Eh, a cikin iyalansa ne yanzu ba ɗaya ma da na sani banda Hajiya Rakiya. Duk sun mutu, yarsa ce ita, ai shi auta ne.
'Yarsa ce? Mhm.
Ai shi daga shi uwarshi bata sake haihuwa ba. Auta ne tagwaye yake bi.
Mm.
Ka ji yadda magana take. Kuma yanzu a gidansu banda shi da Hajiya Rakiya ba wanda ya rage, duk sun mutu.
Ita yanzu ka taɓa ganin ta?
Eh, na ganta yau kamar shekara ɗaya ko sama ga shekara ɗaya ma. Na ganta.
To yanzu kai meye maƙasudin babban saƙonka ga mai girma shugaban ƙasa?
Babban saƙona a mai girma shugaban ƙasa, alƙawarin da babarsa ta mini ya cika.
Babarsa ce ta alƙawarin ko shi ne ya yi alƙawarin?
Babarsa ce, a'a, ai shi ba mu yi alƙawari da shi ba. Da babarsa muka yi da yayyensa da ƴan uwansa duk a gabansu aka yi.
Mhm.
Ka duba duk a takardar nan za ka gansu.
Yanzu gashi kamar takarda yadda ta ɗauko da sunaye. Mai sauraro zai so ka lissafo mai sunayen waɗanda suka zamanto shaidun nan da kuma dangantakarsu da mai girma shugaban ƙasa.
Eh, dangantakarsu da shugaban ƙasa, akwai Alhaji Malam Dauda, shine babba a wurin uwarsu gaba ɗaya. Akwai Hajiya Dudu, akwai Hajiya Rakiya, akwai Hajiya Kalla, akwai Hajiya Amarya, akwai Kuluma, akwai kuma Kurma.
Akwai Abdullahi.
Akwai Abdul Matsallabi. Duk suna nan a cikin wannan takardar.
Wa'annan a gabansu aka tattauna magana
Wa'annan a gabansu aka tattauna, aka kai wannan alƙawari, amma a wannan lokaci shi mai girma shugaban ƙasa bai
To su yanzu wa'annan 'yan uwa suna raye ne?
Yan uwan nan wanda bitun biyu ɗin da nake gaya maka, banda Hajiya Rakiya da shi a gidansu ba sauran raye, duk sun mutu.